Sanarwa daga ma'aikatan tsaro ta ƙasa akan harin da aka kai kusa da Kan Daji. Duk da nasarar da jajirtattun sojojinmu suka yi, an samu gagarumin nasara akan dakarun 'yan ta'adda. Ɓangaren sojojin ƙasanmu kuma, sojojin ƙasanmu 12 sun rasu, bakwai sun jikkata, mota huɗu sun lalace. Ɓangaren 'yan ta'adda, an kashe 'yan ta'adda 100, an lalata motunansu, kuma an lalata makamai, kamar yadda sanarwar ta fitar.
Allah ka ji kan waɗannan sojojin da suka rige mu gidan gaskiya kusan guda bakwai. Harin ta'addanci ya kashe sojojin Jamhuriyar Nijar guda bakwai. Ministan tsaro Salifu Mudi ya ce tuni tawaga ta musamman ta bi sahun 'yan ta'adda don murƙushe su bayan harin jiya ranar Alhamis da ya kai ga kashe sojoji kusan guda bakwai. Bayan wasu biyar na daban da suka mutu a harin mota. Har yanzu dai ana bin 'yan ta'adda, har yanzu dai ba mu samu labarin su 'yan ta'addan ba guda nawa aka kashe. Amma dai ministan tsaro na ƙasa Salifu Mudi ya sanar da cewa kimanin mutum bakwai suka ya same su duk lokacin da ana tafiya. Allah ji kansu da rahama, Allah ka sa aljanna ce muku musu. Kun yi ceton ƙasa,